الله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 19 ko ga watan Rajab, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 8 ga watan ɗaya miladiya shekara 2026 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana sauran mu daga cikin wannan masallaci na Site Tawaye, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Usulus Sunna, littafin babban malamin musulunci, Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a, Imam Ahmad bin Hanbal, wanda taken karatun namu shine tauhidi addinin annabawa. Na roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da kuma fassara daidai da kuma aiki da daidai. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan karatuttukan su zamana sila tsira mu duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ikhlasi, ya tsarkake zuciyoyinmu da riya da kuma munahici. Wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na uku daidai a cikin wannan littafi, wanda karatuttukan da muka yi kusan darasi na ɗaya da darasi na biyu mun yi bayani dangance da muhimmancin karantar da aƙida a cikin mutane. Muka ci gaba da bayani da kuma illa na rashin karantar da aƙida a cikin al'umma, irin abubuwan da yake jawowa, wanda da yau ma na so mu ƙara bayani dangance da wani alkhairi ne wanda suke karantar da aƙida suke samu, sannan wani sakamako suke da a nan gidan duniya da kuma gidan lahira. Muna fahimta? To sai na ga wannan ba bayani ba ne ba wanda ba za mu ce bai da mahimmanci ba, sai dai in muka ci gaba da yin shi zai ƙara ci mana lokaci ba mu shiga cikin littafi ba. Muna fahimta? Amma abu ne wanda yake ga hili, kowa ya san alkhairin Allah subhanahu wa ta'ala Yana cikin malumai wanda suke masu tsoron Allah, masu karantar da al'umma haƙiƙanin abin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da su, sannan kuma suna rayuwa mai daɗi a duniya, sannan kuma suna kyakkyawan ƙarshe, kuma suna mutuwa insha Allahu ta'ala Allah yana iya ba su aljanna. Muna fahimta, sabida annan Muhammad sallallahu alaihi wa yake cewa duk wanda ya mutu yana mai faɗin la ilaha illallah, muna fahimta ko, zai shiga aljanna, ko ba haka nan ba ne ba? To zaka samu magabatanmu da dama in sun zo mutuwa suna cikawa da kalmar shahada. Kai bayan kalmar shahada da dama su ma kana ganin alamomi na kyakkyawan ƙarshe tattare da su, ko ba haka nan ba? Wanda za mu ji Imam Ahmad bin Hanbal wannan mutuwa ya zo yi, Nana daga cikin tarihin shi mutuwa ya zo yi, shedan ya leko ta takanga yana cewa Imam Ahmad kai ka rabota a mutuwa fa, Imam Ahmad kai ka sha, shi kenan yanzu ba ni da rabo a tattare da kai. Imam Ahmad yake cewa a'a, har yanzu da saura, har yanzu da saura. Allahu akbar. Kalli shedan fa bai bar ka ba har wurin mutuwa. Hmm? Yanzu shedan ya leko ya ce to kai faladan ka yi ƙarhi na, ko da dai baka zo mutuwa ba, ko ba haka nan ba? Sai ka ga yanzu lada yana ta daga ka faɗa yana kallon su yanzu wasu waliye ne, bai san shi kuma waliyin shedan ba ne ba, ba waliyin Allah ba, saboda shedan ne mai magana. Muna fahimta, ai su ma wa'ancan wancan da ake kallo a matsayin wasu waliye ko wasu shedanu, zaka ga irin haka ne suka bata saboda mai rishin sanin wannan aqida. A sai shedan ya zo ya rinka ma wani wahayi. To kai yanzu dan Allah in ba ƙarshen jahilci ba, muna fahimta, ta ya za a yi wani ya ce ma wai ya ga annabi ido da ido nan da 'yan shekaru, ko mutum ya ce ma har yanzu ana ganin annabi kuma ka ce mai hankali ne? Kaga shi yanzu wannan bayan rishin karatun aƙida kuma mahaukaci ne, ko ba haka nan ba ne ba? To wannan duka abubuwa ne wanda suke a zahiri duk muna kallon su, amma in ka kalli wanda ake ce ma wa'ancan ahalus sunna ne wanda suka yi riko da aƙida, wallahi zaka same su mahi yawancin su suna da nutsuwa, ko ba haka nan ba ne? Kana kallon su, kana kallon sunnar tattare da su. Aka tambayi wani malami wai su me yasa ahalus sunna ko da sun mutu akwai ambatan su? Yace to ai suna rayar da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shi yasa ko sun mutu akwai ambatan su. Ban san kun fahimta ba. Yanzu ba ga Imam Ahmad bin Hanbal ba, a in an gaya ma Imam Ahmad bin Hanbal yanzu rabon shi da duniya shekara 1000, muna fahimta, da 200 har da wani abu. Mai wannan littafin ma da ake karatu? A yaya? To su ahli sunna ko da su mutu, ka kalla su Imam al-Bukhari ko su Imam Tirmidhi, su Nasa'i, su Ibn Taymiyyah, su Ibn Qayyim, zaka ga duk sun mutu amma rayayyu ne, ko ba haka nan ba? Amma ka je ka ɗauko irin wa'ancan mutanen na kowane ɓangare, zaka ga wasunsu da ransu ma sun mutu, ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu ka ɗauka misali shehi lokacin da yana raye, Ɗahir Bauchi, tsakani da Allah, ko da kai ɗan ɗariƙa ne, ga Zakzaky na raye, ko da kai ɗan shi'a ne, tsakaninka da Allah, kahin ka ga wa'azin Zakzaky, kahin ka ga wa'azin Ɗahir Bauchi so ɗaya ko na Zakzaky so ɗaya, tsakani da Allah ka ga na Malam Jafar so nawa ko na Malam Albani? A kuma ka ga da kanka gaskiya, nawa ka yi amfana da shi? A wani ya ce mun wani malam mutanen nan namu sai su ce ina ta ɗora wa'azin 'yan izala cikin shugabannin nasu ne. Sai ya ce yanzu da suka bani haushi sai na ce to ku yi naku ku kawo 'yan ɗora. Ko ba haka nan ba ne? Kai yanzu ka kalla da 'yan ɗariƙar da 'yan shi'a duk su tacin su wa'azin ahalus sunna ne, ko ba haka nan ba ne ba? In kuma ba wa'azin ahalus sunna za ka ɗora ba, sai dai ka ɗora waƙa ko kuma gatana. Koko? A? Labarin shehun da na baku jiya ko wanda Shehu Anis ya ba da labari mai Dinari 100,000 ka shi. Wai a ce wai ka zo wurin Shehu ka ce kana son matarka ta aihu, a ce ka kawo dinari 100,000, namiji kake so, kana jiha. Wai yanzu da ya je sai tar da matar ta aihi ɗiya mace, sai zo ce mai Shehu ka ce namiji za a aihon mini, yanzu wannan sai an ce ma arne ne. Na zo na tar da ɗiya mace, sai ce nawa muka yi da kai? Sai ya ce dinari 100. Ya ce nawa ka ba da? 50. Ya ce coci ko 50 in ka koma za ka ga namiji. Ya cika 50 in ya koma wurin, ya je tara ɗiya macen da aka haifa ta zama namiji. Kai ko ka hi kowa zama mahaukaci sai an ce ma wannan ƙarya ce, ko ba haka nan ba ne? In dai ka yarda da wannan ko, to ba likitan da zai baka magani. To haka nan kai yanzu ka kalla shehi da ya mutu kwanan nan, wani hito ce wai sun samu saƙonni sun yi guda 40 cewa Shehu Dahiru Bauchi ya haɗu da manzo Allah. Gidan Obama ka samu saƙonni, ko ba haka nan? Ko baban ni wai masu saurare ne suke bani mamaki. Dan shi hito ya ce a'a, wai yanzu ma za a iya haɗuwa da shi ido da ido. Wallahi ka da ya ga shedani tsakanina da Allah, ko ba haka nan ba ne ba? Kuma yana daga cikin abin da mu Ahlus sunna, ni dai aqida ta shine duk wani dan Tijaniya cikakke in ya mutu ban mai adda Allah ji kanshi.
Kuma
Ba ni mai adda Allah ji kanshi, saboda mi? To su an ce duk iskancin da kai sai ka shiga aljanna. Duk zunubin da ka aikata kowane iri ne, in dai kana son Shehu Tijani ko Shehu Inyasi, aljanna garanti. To nan me zaka ce Allah ji kanshi, ka bata ma kanka lokaci? Ko ba haka nan ba ne ba? Bai buƙata. Amma mu muna roƙo duk lokacin da aka ce mun cika, muna fatan mu cika da imani, to ku yi ta muna addu'o'i, ku yi ta muna addu'o'i, Allah ya yahe mana laihukan mu da kurakuran mu. Amma dan Tijaniya iya mutu, ka ku kuskura ku mai addu'a. In ya ce me yasa, ce a'a, to ai ku kun riga kun samu aljanna, ko ba haka nan ba ne ba? Mu kuma muna nema. A ko ba ku gane ba? Anya ko ai haka Alhaji Ani sai ce to in kaga mutum ya cika da kalmar shahada yana nema aljanna ne. To su ƴan Tijaniya sun riga sun samu, dan me za su tsaya wata kalmar shahada wurin mutuwa? A suka haka ya ce shehu ya cika da alhamdulillah, in ji Baffa Hoto ya ce zaba ya kuma ta ce shehu ya cika da diwani. A wallahi ku riƙe sunna. Za ku ji wasiyar da Imam Ahmad bin Hanbal ya yi ma ɗan shi da ya zo mutuwa, za ka yi mamaki. Ku saki kowa, duk wani waliyi, ba waliyin shaidan ba, ko waliyin Allah ne, saka shika ma Allah. Ko ba haka nan ba ne ba? Kai inda ya samu kai ma ka samu daga can, ba shikenan ba? Ana raba abu ka jira sai wani ya amso ya ƴan maga wurin can inda ake ba da koha buɗe. Kai wani irin marar rabo ne? Ai sai ƙarshen rishin rabo. Shi wa Allah nan cewa ud'uni astajib lakum, ka jira sai ka kai ma wani mara albarka kuɗinka, wai ya haɗa ka da abin. To kun gani, shi yasa a ci gaba da karantar da mutane aƙida. Ƙiri-ƙiri wani shehin ɗariƙa ƙiri-ƙiri gaba da gaba ya ce da Allah yake gaya mana da Allah ku rage wayan mu da mutane kai. Ya ce to ku abin naku zanen sunan kun ce babu kyau, addu'a mutuwa kun ce ba. Ya ce to me kuke so mu ci? Ya ce yanzu ƙarshe addu'a ma cewa kuke kowa ya makan shi a bar ba mu kuɗi muna yi, to me kuke so mu ci? Wallahi haka ya ce. Ya ce me kuke so mu ci? Ya ce yanzu haka na ga hoyi almajiri na ne matar shi ta aihu, yanzu yake gaya mun yayi zanen sunan masallaci. Mu kuma bai san na masallacin ba faɗa muke da shi. Muna bin mutane sannu sannu ne su gane wancan babu kyau, sannan mu zo kuma mu kora su daga masallacin, saboda in ka watsa su duka abin zai musu ya kowa haka nan. To yanzu in ka je ƙauye ka ce na masallacin ma babu, sai a ce mugu abu. Dama mun gaya muku wancan ba musulmai ba ne ba. Saboda mi su suna kallon zanen sunan Wani abu ne wanda yake wani ɓangare na addini. To kun ga karantar da sunna da ci gaba da neman ilimi na sunna annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutum yana karewa ne cikin alkhairi. Shi yasa Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa neman ilimi, ya ce kullun yana tare da alƙalamin shi da tawada. Muna fahimta? Yace tun da ya mallaki hankalin shi insha Allah kuma sai mutuwa. To haka ake so mu zamana. Yau ka kalla in kana HDN da kaji an ce ga wata farmasiyon can yadda in mutum ya yi ta zai dan samu wani zai rage kuɗin tike, ko ba haka nan ba? Sai ka ga suna ta gaigawa ko? A? Ko ba haka nan ba ne? To shi da yake kasan mutane suna kallon eske harkar nan ta Allah ko sai garanti. Suna shakka. Yanzu da zaka ba mutum jikka 10 ka ce je can ka yi sallar nafila mai kyau, ina ganin ka. Ha ba mala, in yayi ta kace wancan anya ba sahabi ba ne. Amma yanzu shi da kanshi ya san Allah ya yi mai alƙawalin da ya yi na jikka 10 in yayi sallai, amma ya kasa tsayawa ya yi ta a nice. To ya yarda ko? A? Ya yarda? To ko dai kuka ce. To a gurguje ɗan uwa sai muka ce za mu ƙetare mu shiga cikin bayani na shi wannan malami wanda ya rubuta wannan littafi, shine wa Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a, wanda akwai littattafai da dama wanda sun yi bayanin tarihin wannan shehin. Suka ce sunan shi shine huwa Imam Ahmad bin Hanbal, shine ake ce ma Imam Ahmad dan Hanbali, ko kuma su ce huwa Imam Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal bin Hilal Ash-Shaybani. Wannan shine sunan shi da kuma sunan baban shi da sunan kakan shi. Kenan ana ce mishi Abu Abdullah. In an ce Abu Abdullah, sunan ɗan shi ne ake mishi alkunya da shi. Muna fahimta? Baban wane. Kenan shi meye sunan shi? Shine Ahmad bin Muhammad bin Hanbal bin Hilal Ash-Shaybani, shine sunan shi. Suka ce Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a shine ake ce ma Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a. Yace waluqiba bi hadha, ana mishi laƙabi da Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a. Yace wa huwa faqihur rasikun fil fiqh, masanin ilimin fiqhu ne, ya ƙawahuwan shi sun zamuna da kyau, gogaggen malami ne ami a ɓangaren fiqhu. Yake cewa wa atba'uhu, kuma kaga wanda suke almajiran shi, mabiyan shi, ja'alu fiqahu min jumlatul madahib al-arba, sun ɗauki fiqhun nan nashi da aka ce ya ƙware a ciki ko sun sa shi a ɗaya daga cikin mazhabobi guda huɗu wanda suka shahara a duniya. Jiya muka ce wace mazhaba ce ta farko? Hanafiya. Sannan mi? Shafi'i. Daga Hanafiya sai mi? Malikiya. Sai mi? Daga Shafi'iyya sai mi? Hanbaliya. A kenan sun ɗauki wannan sun sa shi a cikin mi wannan mazhabobi guda huɗu. Sannan kuma ya kasance babban malamin hadisi ne. Muna fahimta? Suka ce Imam Ahmad bin Hanbali ya kusa har da ciya hadisi miliyon guda. Kana ji? A? Miliyon guda. Ba 1,000 ba, ba 2,000 ba, ba dimil ba, ba tarantimil ba, ba sankantimil ba. Kusan miliyon guda. Wasu suka ce set san wani abu, wi san wani abu, haka Imam Ahmad bin Hanbali ya hardace. Ba ya hardace matanan hadisi ba ha. Da isnadi. An wane, an wane, an wane, an wane, an wane. Ya hardace hadisi kusan miliyon guda. Mu kuma wani na nan shekarar 25, arba'una hadisi ma ya kasa hada cewa saboda bakin uwa gare shi. Sai yawo yake da modil. Ba ba haka nan ba ne. Yana kallon Min hannu. Akwai rashin rabo ciki. Kai yanzu yadda matasanmu suke ta hadace modil modil inan da Allah da littattafai suke hada cewa haka me kake tsammani? Da mun samu gogaggun malamai, ko ba haka nan ba ne? To wancan ilimin yana da kyau ku hardace, amma wannan shi yahi kyau. Kun gane? Wancan yana da kyau, amma wanga shi yahi kyau. Allah sa kun gane me nake ne. Kun ga duk aka kawo wannan sai suka ce Allah subhanahu wata'ala yayi mishi rahama. Sannan kamar yadda muka ce ana mishi alkunya da Abi Abdullah, shine Baba Abdullahi, ɗan shi wanda yake shahararre shi ma malami, wanda Imam Ahmad bin Hanbal an aike shi hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 164. Kana ji fa, hijira na da shekara 100. Kuna ji? Shekara 164. Ah, kenan san su a Santkat. Yanzu kuma muna shekara nawa? 1447. Ah, tabi'i ne. Sannan an aihe shi a ina ne? Baghdad. Shine garin da aka aihe shi, kuma an aihe shi a cikin wata Rabi'ul Awwal. Sannan kuma Imam Ahmad bin Hanbal ya taso ne maraya. Maraya ne, kaji fa. Kai kuma yanzu kuɗin recreation tun da ka taso kana da kwal sai an baka. Ko? Ma ba a baka ba kana iya yin ɓata rai, ka je ka ƙi tsayawa ka fahimto abin da za a koya ma saboda ba a biya ka kuɗin recreation ba ko? To shi ko da ya taso Imam Ahmad bin Hanbal ya taso ne maraya, wadda ta ɗauki nauyin tarbiyyar shi, wadda ta tarbiyyantar da shi ita ce wa? Ita ce mammashi. A Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata rahama. Malaman tarihi suka ce Imam Ahmad bin Hanbal bai huce shekara 3 ko 4 ko 5 ba, mammashi take ɗauka shi, take kai shi masallaci, take kai shi wurin malumai yana karatu. Shi da kanshi yake cewa kanat ummi tuqizni qabla al-fajr, mamata tana tada ni kahin sallah asuba. A ya ce wa tudhibni ila al-masjid, sannan ta kai ni masallaci. Mamman shi ke kai masallaci ya sallah asuba ko ya karatu. Mu yanzu wani yana jin ana sallah asuba in ka tada shi sai ku hara gaba, sai hara gaba da kai. Me ya zahi? Kabarinka daban nawa daban. Musuluncin ma ka ce ka bari ba sai in bar tada ka ba. Dama ai ƙauna ce ta sa muke tada ka, ko ba haka nan ba ne ba? Ni ba ni so ina kwana a tada ni, in ka Allah sa ka tashi in ka kwanta. Ko? Wani ya ce ai ina da wani tsinannen zakara, na ce subhanallah. Baka san ba a zagin zakara ba? Ya ce aha. Ce mala hana ni kwana yake. Na ce kaga illar jahilci, sai an ce ma jahili na ai ta garrama da kai. To annabi ya hana zagin zakara. Kai hasali manzo Allah cewa in kun ji kukan zakara ku roki Allah daga falalashi, saboda ya ga mala'iku. Ko ba haka nan ba? Ashe kaga yana da kyau zama da zakara ko? To kayi saboda jahilci, shi zagin zakaran ma yake. Yace mammata tana tada ni. Jau haka je yana yaro ƙarami take kai shi masallaci. Sannan in ana darasi ko bayan asuba ne sai ta ɗauke shi ta kai shi, ya ce cikin duhun dare. Yaya? Ko da ya ci gaba da karatu zuwa ka ce shekara 3 gaba ko 2, Imam Ahmad bin Hanbal har ya hardace Alƙur'ani. Yana yaro ƙarami ya hardace Ƙur'ani da wuri-wuri. Mu kuma irin shekaran nan ne muke kai yara ina Jardin d'enfants a yi ta koya musu waƙoƙi ko a nemi wasu tanta-tanta marasa albarka sai ta koya musu rawa da tsalle-tsalle. Ko ba haka nan ba ne ba? Wannan shekarun shekaru ne da ƙwaƙwalwar yaro take kwasa abubuwa da dama.
Ba shekaru ba ne da ya kamata a yi wasa da su, shekaru ne da ya kamata a zamanar da shi, a nitsa mai Allah, a sa mishi alkur'ani, sai kaga ya taso kamulalle. Amma yaro yana tasawa bai san komi ba, an kai shi jardin. In irin jardin in nan ne da ba a koya komi sai waƙe-waƙe, ai dole yaro ya taso gigitacce, ko ba haka nan ba ne ba? Kaga yaro yana ta tsalle. Na taɓa ba ku labarin wani abokinmu da ya ce zai sa ɗayan jardin. Na ce in baka shawara, in dai irin wannan jardin jardin in ne ba inda ake haɗa da karatu addini ba, kawai ka sai zabi ku je ku cike da uwar shi, ya yi zaman lahiya. To ko da ya shiga cikin gida, ka san duk sai mun gama wa'azin nan namu matan su tada shi. Duk sai mun gama sai ta ce da Allah hin saurara, kai baka san wancan malamin zahi ke gare shi ba, ka ji muna ya kawai zahi. Dan wani duka yanzu sai ta buge mishi kai, yanzu ƙarshe sai kai ɗan shi, sai daga baya da kanshi ya zo yana ce min wallahi malam na yara da maganarka. Ya ce yanzu ɗana ne in ya ga ana rawa ga tele sai ya ce sai ya gaya ma baban shi. Yanzu shine gaban shi ya ga yana tsalle-tsalle yana rawa, cewa ya koya mishi, ya ce tantana ce ya yi kyau. To kaka, a? To kaga aiki ne ga mata su tashi su yi tarbiyyar ɗiyansu, ko ba haka nan ba? Mu yanzu za ka samu uwaye mata da dama sallah asuban ma tana musu wahala, balle su tada ɗiyansu su kai su su koya. Koko su daman mazan ba a maganansu. To mata suke tarbiyya. Yanzu nan in an ce an ɗaga wata makaranta bayan sallah asuba ta yara, wayuwa za a kai ma? Malam yara suna kwana ba ku barin su su huta ba in sallah asuba, ai lokacin da ƙwaƙwalwa ke son hutu ne. Eh, lokacin da ƙwaƙwalwa take son hutu ne. Shikenan ko ya ci gaba da kwana, in ya taso sai ya zama miki wani turmi, ko ba haka nan ba? Sai daka. To kaji mamashi ita da kanta take ɗauka shi yana ɗan yaro shekara ka ce shekara 5 ko shekara 4, bayan shekarun nan yaro har ya hada ce alƙur'ani. Sannan Imam Ahmad bin Hanbal sun ce ya kasance ya ci gaba da koyon ilimi tun yana yaro ƙararrami, ya fara koyi bayan ya hada ce alƙur'ani da wuri, yake tahe-tahe a ƙafa don neman ilimi. Ya yi tahiya garuruwa daban-daban irin su Hijaz, irin su Yaman, irin su Kufa, irin su Basra. An ce ya yi wata tahiya a ƙasa don neman hadisi guda. Tahiya a estimation ne, babu garanti, ta kai kusan ko plus de 2500 km a ƙasa. Mu kuma nan wani in ya je jami'a dawo shi yake da ya kowa imani, ko ya kowa son ya ci gaba. Kaji ha a ƙasa. Za mu zo mu ji ya taɓa irin wannan tahiyar neman hadisi guda, hadisi guda don ya je ya samu wani malami. Aka ce malam duka wannan wahalar da kake da hadisi guda, ya ce to ai bai sani ba ko ta dalilin hadisin ne Allah zai bashi aljanna. Mu yanzu ayyo kawai dan kana koya mana arba'una hadisi sai ka gaya mana magana. Ko shi wai ɗaya suka arba'una hadisi ake gaya mai shi wancan hadisi guda yayi wannan tayyawa. Ai rashin sanin kimar ilimi ne, ko ba haka nan ba ne ba? Mutumin da ke karantar da kai hadisi yana da wata falala a kanka wanda ya kamata a ce ka girmama shi matuƙa, ko ba haka nan ba? To ka ji irin tahe-tahen da yi, yake cewa su za su yi ta neman ilimi ne har zuwa ƙarshen rayuwar shi insha Allahu ta'ala. To kaga ƙalubale mu kuma gare mu yanzu ko? Hmm? Mu yanzu ina muke tahiya? A ina muke tahiya yanzu? Duk karatuttukan ga suna a kulkusa, ba sai ka yi wata doguwar tahiya ba, ko ba haka nan ba ne ba? Amma har yanzu ƙamshin nasu ma mun kasa yi, ƙamshin ilimin su ma an kasa samu. Su can babu mota, nan da shekara 1000 sai raƙumi, kuma raƙumi ko doki sai wane da wane.
To ya taso marayi ne talaka, kalli irin yawon da ya rinka yi a ƙasa ba don komai ba don ya samu ilimi. Kuma da yadda gaske ai kun ga Allah ya maida shi abin da ya zama ko? Duk duniya Ahlus sunna daga kace Imam Ahmad bin Hanbal shikenan, daga kace Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a an yi tufaki shine. Sannan su wane ne kaɗan daga cikin wanda suke malumman shi? Malumai Imam Ahmad bin Hanbal wanda suke manyan-manyan malumai ne shahararru. Na farko akwai Imam Shafi'i rahmatullahi alai. Ai mun san Imam Shafi'i ko? A malamin shi ne wanda za mu zo mu ji Imam Shafi'i da kanshi yake cewa bai san wani mutum ba da ya baro a garin sai Imam Ahmad bin Hanbal wanda ya kai shi ilimi da taka tsantsan da tsoron Allah. Yace shi dai bai gan shi ba. Malamin shi ne amma shi da kanshi yana sara mishi. Bai da kwaɗayi, samsam bai da kwaɗayi. Kai matsayi ma in kace ka bashi. Imamu Shafi'i wannan ya taɓa cewa ya taɓa ba wani khalifa shawara ya kamata a samu wani babban malami ya rinka alƙalanci, sai ya ce to malam sabo muna, sai ma Imam Ahmad bin Hanbal ya ce a'a malam ni na zo koyon karatu ne ba na zo ka sani alƙalanci ba. Wani magana ma ya ce ba dan girman shi na malamin shi ba, ba dan ilimi da yake koyo wurin shi ba, dama ya ɗauke mishi magana. A su da gaske suke kawai. Ai shine Imam Shafi lokacin da aka sako Imam Ahmad bin Hanbal tare ne aka kama su aka fara liƙa musu kashin nan. Shi malami ya ce to a fada aka tashi yana da bayani shi ya fahimta. Shi kuma ya ce shi yanzu ma take. Allahu akbar. Za mu ji tarihi insha Allah. To kuwa san Imam Shafi ɗaya ne daga cikin wanda suke manya-manyan malaman mazhabobi ko? Akwai wa Sufyan bin Uyayna wanda yake shi ma babban malamin hadisi ne. Akwai Waqi', sannan akwai Abdurrahman, sannan akwai Yahya bin Sa'id Al-Qattan, sannan kuma akwai ɗan shi. Ai kun san ɗan shi wanda muka gan magana yanzu ko? To yana ɗaya daga cikin ɗaliban shi kuma wanda suka ai wannan malaman shi afwan, za mu ji ɗaliban shi. Sai ɗaliban Imam Ahmad bin Hanbal. Daga jin ɗaliban shi kawai ya kai ka yi shiru ba sai ka tambaya wane ne ba. Wancan su ne malaman shi. Malumai da dama sun koyi karatu wurin shi, sun zama na manyan-manyan malumai wanda duniya a yau in ka yi magana kace sun gai, insha Allah in dai bata saba ma Qur'ani da hadisi ba za a yi aiki da ita. Na farko Imam al-Bukhari ɗalibin shi ne. Allahu akbar. Imam al-Bukhari a yaya? Ai shi kada yana ga in aka gai ba sai an gai sauran ba ko? Koko ka ce kai mushe ne a ce zano muna ilabi in ka mishi ka ce cani ɗalibi na ne na karantar da shi. Ce a to shikenan an bari ba sai ka kawo sauran ba kawai. Ko ba haka nan ba ne ba. To Imam al-Bukhari fa, a Imam al-Bukhari shine yake da littafi wanda duk duniya bayan Al-Qur'ani ba littafin da ya kai shi inganci. To ɗalibin shi ne. Bayan shi akwai Imam Muslim. To duk shi kadai, Allahu akbar. Shi wani na hayyabar duniya bai taɓa koya ma kowa komi ba, ai ko kayi asara. Ka san mu yanzu ya kai ma mutanen mu, wai yanzu masu ilimi bakin ciki ke gare su. Wai yanzu wai ya iya wai shi gane yake wai kai ya koya ma. La hau, ai baka da ilimi a shi. Mai ilimi ai bai ruwa shi. Mai ilimi bai ruwa shi. Duk wanda kaga yana ruwan ilimi, to shi karan kanshi bai gama shiga cikin ilimin ba. Dan shi wanda ya kai mai ilimi shi kullum gurin shi ya za a yi ya tara ɗalibai ya karantar da su su ta su yi gaba su koya.
Su ce malamin shi ne ya karantar da su. Ko ba haka nan ba ne ba? Sai dai abu guda ka ce in mutum ya yi ma rashin kunya ko ya yi ma kaza ko, amma shi ma duka wannan kai ka ci moriyar shi in shi ya ƙi cin moriyar ka, ko ba haka nan ba ne ba? To sannan akwai Abu Dawud wanda yake da Sunan Abi Dawud. Sannan akwai wa Abu Zur'a. Sannan akwai ɗan shi shine Abdullahi bin Ahmad. Karatun na sifata sala za ku ji da dama muna cewa cikin masail na ɗan gidan Imam Ahmad bin Hanbal wanda yake mababan shi tambayoyi, baba kaza, baba kaza, baba kaza, yana rubutawa. Ɗan nan nashi ya amfanu da shi kuma ya amfanar da al'umma. Haka ake so duk in ka zamna tare da wani mutum mai ilimi to ka ribaci zama da shi. Ka a zamna kawai a tashi. Ka a zamna a tashi. A'a. Abokinka ne ko ƙaninka ne, in ka san ya hika wannan ilimin ko ce ya koya maka. In ka iya ka ci gaba, ko ba haka nan ba ne ba? A yanzu dan zaka koya min ne sai na zo. Ka ji sakare kai daga jin wannan magana ai ka san bai san girman ilimi ba. Imam Malik ya ce ilimi je musu ake ba shi ke zuwa ba. Haka Ibn Abbas ya ce ilimi je mai ake ba shi ke zuwa ba. Ya zo nema hadisi ne wurin wani malami, malamin ko da ya ce kai Abdullah bin Abbas dan uwan manzon Allah ka zo baka ce mini in zo, ce a'a ni ya kamata in zo saboda neman ilimi na zo wurinka, ko ba haka nan ba ne? Yanzu Elab sai muke ce to sai mi fesan ina hita ba komi bace ba, koma gidanku dan ubanka tunda ba komi bace ba, koma gidanku ka ci gaba da zama, kai hana idan ka kwana ka zo ka kasa girman mai koya ma karatu. Shi yasa kuka karatu bai da albarka. Yau to sai mi, yau to sai mi in ya hiddo ne karatun shiga aljanna ne, to ka bari mana tana ba na shiga aljanna shi ya ƙi na shiga aljanna wai yanzu saboda wai nan karatun shiga aljanna ne. Ku girman masu koya muku karatun na lakwal, ku riƙe su a matsayin uwaye, kar ku rena su, ko da kuwa suna cin mutuncin ku, suna muku kaza, suna muku kaza. To amma mun rasa wannan lokacin. Kallon da yake yo to sai mi in ban shiga kuri in shi ba kaza kaza, kai ke cikin asara. Shi dai dan tule ka ya riga ya gama nashi, ko ba haka nan ba ne ba? Kuma saboda kai gwamnati ba ta hasa biyan shi, ko kuma saboda 11 guda lakwal inda yake koya ba a hasa biyan shi, ko NCC inda yake koya, ko kenan kai ne in ka tsaya kake da riba, kai ne in ka ki tsayawa kake da asara. To na me a girmama su saboda mi sun cancanci girmamawa. Kaga yanzu daga wannan malaman nashi da aka zana bai kai sai ka tambaya menene aqidar shi ba, kowane manhaji yake bi wurin da'awa. Ko malumai suka ce ai dangance da aqida ba a magana, shine wa Imamu Ahlus sunnati wal jama'a. Ko to ai an tsaya nan kawai. Ko suka ce Imam Ahmad bin Hanbal yuthabbitu sifat kama ja'at, yana tabbatar da siffofin Allah. Karatun da muka yi jiya na Ahalari, yana tabbatar da siffofin Allah kamar yadda suka zo, a bila tahrifin, baya wuce gona da iri, wala ta'tilin, baya yi ta'awilin abubuwan kaza ne kaza ne sai ya canza musu da'awa, wala takyifin. Sannan Imam Ahmad bin Hanbal bai zawwa ya ɗauki siffa Allah ya rinka kamanta ma ita ko rinka cewa a'a ai kaza ne akai kaza akai kaza, bai wannan. Suka ce kuma wala tamthilin, sannan bai buga ma misalce misalce da siffofin Allah. Duk wata siffa da Allah ya ba kanshi shi yayi imani, saboda mi haka Allah subhanahu wata'ala ya ce, kamar yadda Sheikh islam Ibn Taymiyyah ko yake cewa qul fil Qur'an ma ja'at bihi ko ayatuhu fa huwa al-qadim al-munzal wa jami'u ayatu sifat umiruha haqqan kama naqala at-tiraz al-awwal. Haka ake so duka mu kasance. Suka ce to wai shi Imam Ahmad bin Hanbal a ɓangaren addini menene yake sawa a gaba? Suka ce abu na farko yuqaddimul Qur'an. Kuna ji? Duk abin da yake yi yana dibawa mi Allah ya ce, shi alƙur'ani ne na farko madogarar shi.
Suka ce sannan mi yuqaddimu sunna, yana gabatar da sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan mi atharu sahaba, sannan yana kawo hujja da shiriyan magabata. Kenan kaga alqur'ani da sunna da kuma fahimtar sahabban annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa za ku za mu yi wani littafin da muke karantawa, sai yake cewa usulu sunnati indana ai at-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu abin da muke ce ma addini a wurin mu shine ruƙo da abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka yi ruƙo da shi. To haka ake so dukkaninmu mu kasance muna gabatar da alkur'ani, muna gabatar da hadisi, muna gabatar da fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan fahimtar kowa. A duk wata aya da ka fahimta, in dai fahimtar ka ta saba mata sahabbai, to ka bar taka, dan taka akwai matsala, akwai birisiki, ko ba haka nan ba ne ba? Su kuma wancan mutane ne radiyallahu anhum wa radu'an, wanda ya haɗu da ƙalubale da jarrabobi da dama a cikin rayuwar shi ta dalilin wannan da'awa, wanda kamar yadda yake sanannen abu ne, duk wanda ya shiga wannan haraka ta karantar da sunna, ta karantar da aqida, to ya jira duk abin da zai jira, ko ba haka nan ba ne ba? Allah ya ce wala qad fatanna allazina min qablikum, mun fitina al'ummar da suka gabace ku, dan haka kuma sai an fitine ku. Haka da maganganu da kisa, ai haka suka ce ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko wa idh yamkuru bika allazina kafar. Kadiba hato manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallam, to me kake tsammani ga wani wanda bai kai shi ba? Hmm? Shi yasa Allah yake ce mishi ma yuqalu laka, ai ba wata magana da za a gaya ma kai manzon Allah face an gaya ma al'ummar da suka gabace ka. Duk wata magana da kake sani an kahin a gaya ma, an gaya ma annabawan da suka gabace ka. Allah yana bawa, Allah yana ba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haƙuri. Wanda akwai kisoshi da dama wanda suka faru dangance da gwagwarmayar shi Imam Ahmad bin Hanbal. Kahin nan za mu shiga cikin irin littattafan shi. A gulguje, Imam Ahmad bin Hanbal yana da wani babban littafi wanda ake ce mami Musnad. Je in aka bincika, aka bincika, aka bincika ko sai a je can can ne tushe. Muna fahimta? Ko hadisi ka gani a Bukhari kana son ka fahimce shi da kyau, to koma cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, ya hi mai da hankali kan kawo ma ya shirya sahabbai take dangance da kaza, dangance da kaza, dangance da kaza. To bayan Musnad, wanda Musnad inna yana da hadisai a cikin shi sama ga hadisi 30,000. Sannan ga littafin shi wanda ke ga hannunmu, Usulus Sunna. Yana da littafi Ar-Raddu ala Zanadiqa wal Jahamiyya, yana da Kitabuz Zuhd, yana da ɗan littattafai da risalat mabambanta. Sannan dangance da irin ƙalubale wanda Imam Ahmad bin Hanbal ya haɗu da su, abu na farko shine abin da ya faru dangance da cewa mi shin Alƙur'ani halitta Allah ne ko kuma magana Allah ne, wanda an ba malumai da dama kashi, an ɗarme su, an musu, an kai su gidan kaso da damarsu sun ce sun tuba. Muna fahimta, har malamin shi Imamu Shafi'i yayi abin da ake ce matauriya. Da aka kawo su aka ce ku ne baku yarda Alkur'ani cewa halitta Allah ba ne, kuke cewa Alkur'ani magana Allah? Suka ce eh. Sarki ya ce to a fara ba su kashi, kashi na kirki. Yace kuma Ali ke su. Yanzu Imamu Shafi'i lattijo ne, Da ya bugu ya bugu, tunda ya ga wanga yaron ya cije, ya ga to bari ka a sha kashin gaba ɗaya. Shi yasa ake son matasa su kama. Yace to a saurara, shi yana da bayani. Ce da Attaura da Injila duka ya zana, ya ce kun ga wanga guda biyar in wanda shi a wurin shi abin da yake magana guda biyar ya tsanyin shi, ya ce dukkaninsu halitta Allah ne ba magana Allah ba ne ba. Su kuma wa'ancan suna kallon cewa yana nihin Alkur'ani ne da sauran littattafai suke ɗauka cewa yana cewa su ne maganganun Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta, shi ne abin da ake ce mami tauriya da shi Imam Ahmad bin Hanbal ya yi musu. Yanzu shi kuma ai Imam Shafi'i afwan, yanzu shi kuma Imam Ahmad bin Hanbal aka buga aka buga aka ce yaya, ya ce a'a har yanzu yana nan. Wata magana da yayi yake cewa wai kaifa alqallahu bi qawlin ma lam yaqulhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wai ta ya zan haɗuwa in mutu in haɗu da Allah da wata magana a ce na gayyata da kuma manzo Allah bai gayyata ba a cikin addini. Allahu akbar. Aka ce bai bugu ba, a ci gaba da bugu, a ci gaba da ɗarmi, wanda wasu malaman tarihi sun ce sai da aka yi sarki kusan uku, irin su Ma'amun, su Mu'tasim da su Wasiq. Yana gidan kaso, kashin sahe daban, na rana daban, na marece daban, azaba da yana ganin ta. Shi kadai ya cije. To lokacin nan su mai Iziya, su Bukhari duk almajirai ne, to su ba ta su ba ake. Mun gane? Yanzu kama abin da ya faru aka kama ne, yanzu ai ba ta ku ba ake, ko ba haka nan ba? Dan wani ma cewa za yi, wani ya ce shi aka kama ni, da aka kama ni da an kira a ce ka san Albani, sai ce shi anya ba a rezo sosiyo yake ganin shi ba. Misali, to an san cewa a'a kai su wannan arabu da su. Misali yanzu ai ni ne na yi magana ko, to yanzu janye magana ta ya yi tasiri saman kan taku. Mai amma duk da wannan ana sa ido. Mai Iziya ya ce suna zuwa koyon karatu a lokacin littafi cikin wando suke sa shi, kana ji, cikin wando suke sawa don ka a gansu, sai sun yi doguwar tahiya inda suke zuwa ɗaukar karatu, sai sun je su hiddo littafin daga cikin wando, duk zuha ta jiƙe shi, sannan ya ɗan sha iska kuma a hiddo a yi karatu. Sannan ya ka gaya musu karatu su sake sawa cikin wandon su taho. Yanzu ha
Har kan salula ta zo amma mutum ya sha.
Bai ji ba.
Har kan salula za ta zo amma mutum ya sha ne.
Iziya ko?
Abubuwan.
A karatun ko? Kun ga a wannan ƙadiyan ne ya samu sunan Imam Ahmad bin Hanbal, wanda yanzu bayan an sake shi, bayan wancan sarakunan duk sun tafi sun mutu, ya ƙi yarda, yana ta cin kaso, yana ta cin kaso, la haula wala quwwata illa billah, yana ta cin kaso. Sai da wani ya hau Ahlus sunna, sai hiddo Imam Ahmad bin Hanbal, wanda ya yi mishi kyauta babba, ya ce shi bai son kuɗi su shiga tsakanin shi da Allah. Kana ji fa, wai bai son kuɗi su shiga tsakanin shi da Allah, wanda lokacin da aka zo an ce ana neman shi, matar tashi ta biyo shi tana dibin ƙara kama shi ne za a yi. Ai ba ku wani abu ba, ita wannan hanya in dai ka kama ta ko, wallahi za a yi ta kama ka ne ana ɗaurewa. Za a yi ta kama ka ne ana ɗaurewa, sai dai irin zuwa gaba kai ma ka ce ka fahimta, ko ba haka nan ba ne. To Allah ji kan Dr. Idris ya ce wallahi ko bindiga za a samu ni ba za ni dawo ba. Allahu akbar. A ya ce yana nan kan iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, ya ce ko bindiga za a same ba zai dawo ba. To amma kaga ai ya haɗu da ƙalubale, yayi kaso daban-daban, abubuwa daban-daban. To haka hanyar ne take. Kuma Allah yana yi ne yana jarabta ya gani wane ke yi da gaske. Allah ya ƙara mana imani.
To kaji wannan ƙadiya da ta faru, ko da aka zo aka ce mishi ga kyauta daga wurin sarki da ban haƙuri da kaza da kaza da kaza, yake cewa a'a, ya ce wai hazihi ashaddu min tilka, wai wannan kyautai kwanda a maida ni gidan kaso in ci gaba da zama da in amshi wannan kyautar ta sarkin. Kana ji, wai da ya amshi kyautar president kwanda a maida shi gidan kaso ya ci gaba da zama. La haula wala quwwata illa billah. Kuma sarkin hawa dan bid'a ba ne ba, dan shi ya fahimci kadi, shi yasa ya hiddo shi. Mu yanzu malaman ne za su zo su ce a kawo kuɗi a yi adda, sai ka ce to ai ƙasar taku ce, kuma ku kawo naku, ko ba haka nan ba ne ba? Ka ce dole sai kun yi addu'a kuma sai kun kawo wani abu. To in ƙasar ta ci gaba, mu kaɗai shugabannin muka ci gaba ko ba ci gaba ba, ko ba haka nan ba ne ba? A ce a tara malamai a ba su kuɗi a yadda kahi malamai ƙasa ta ku ce ku yi addu'a in kun yi, ko ba haka nan ba ne? In ba ku yi ba bala'in in ya zo mu kaɗai zai ci, kowa zai ci. Ko bayan kun yi addu'a kuma kowa kuma ku kawo gudunmuwa ku, dole sai aikin ya koma ana yi tsakani da Allah. To amma yanzu tunda kowa ya sa akwai wani abu da zai biyo baya, shi yasa za a yi ta siyasa cikin lamarin ko? Ha? A yi irin yaƙin sahabbai, ka ba da rayuwarka, ka ba da dukiyarka. Ha? Kana ji fa, kai ne sojin. Yanzu ba magana ake ba wai ka je ka jira wata ya mutu a biya ka, ko ka je ka dawo a baka kuɗin mission. A'a, magana ka biya, kai ne zaka ba da kuɗi, kuma kai zaka ba da rayuwarka. Iyaka in an je an samo ganima to fa ni'ima, in kuma ba ma ka dawo ba to shikenan. To da yake su da gaske suke sun ma hisan mutuwa can ko? Na'am. Aba malam mutuwa. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. To kun ga Imam Ahmad bin Hanbal kenan, wanda yana daga cikin ɗabi'un shi malumai suka ce yana da taka tsantsan ƙwarai. Aha, sannan kuma yana da gudun duniya. Sannan Imam Ahmad bin Hanbal ba mutum ne ba mai yawan surutu, suka ce bai da surutu. Sannan kuma Imam Ahmad bin Hanbal suka ce mutum ne wanda yake da tsananin tawadu, bai ma san ya nuna shi wane ne. Mu yanzu so kake dai inda ka je sai an gane kai wane, ko ba haka nan ba ne ba? Dai inda ka zo. Wata rana muna zaune can cikin 'yan sandikan nan wasu suka zo. Yanzu ko da suka zo, to ni dai ƙofar gidana ne. Yanzu sai suka ga akwai HDN wurin. To ni ba ma san wane ne su ba. Yanzu shi kuma wanda ya dafa shayi ya san su wane ne su, ni kuma gani na zo. Ina zawa sai shi wancan yana jiran a miƙa mai shayi, yanzu sai aka ɗauko shayi aka miƙa min. Sai daga baya da aka miƙa mai ce a sai bon. Sai daga baya nake ya ne aka ce ai yan sandika ne mutanen ne. Shi yanzu ya mamaki da yake ta za a yi kamar shi ya zo wuri. Har ya zura hannu a miƙa mai shayi, ni ban ma san me ke faruwa ba. Misali, to yanzu kaga shi waɗansa, wai yanzu wai so yake dole in ya je wuri sai ya nuna a'a shi yanzu wani ne, kai ne ba kowa ba. Kai fa ba kowa ba ya ci ko ba haka nan ba? Wanda watakila cikin wanda kake shugabanta akwai wanda sun hika ilimin, sun hika takarda, ko ba haka nan ba? Amma sai ka zo ka yi ta ɗaga, ai ɗaga ka haɗa mala yi karatu. To haka za ka samu a ma'aikatu. Daga an ce kai ne chef ko kai ne director ko kai ne DJ, so kake in ka zo kowa sai ya nuna kai ke sama da shi. Ba daidai ba ne ba. Matsayin nan Allah ne ya naɗa ka, bai yi shawara da kowa ba, zai iya tuɓe ka bai yi shawara da kowa ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Nan da ɗan kwanakai kaɗan fa ba zuma ake magana, din Nijar cewa ake sai ba zuma, ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu tsoron ma kake ka gai sunan shi. Ko wannan ba aya bace ba? Ito Imam Ahmad bin Hanbal yana da tawadu'u ƙwarai, kai ma ka zamana haka nan.
Wani mai kuɗin so yake shi ma duk inda ya wuce sai an ce shi ne, ko ba haka nan ba? Kowa sai ɗan kaɗan wanda Allah ya ma rahama, in malami ne so yake duk inda ya wuce sai an ce gashi can wurin, ko ba haka nan ba? Shi yasa dole bari ya nemo riga guda bakwai ya sa da rawani, a rulo guda ga kanshi, ko ba haka nan ba? Duk inda ya wuce ana Allah shiga hatta, Allah shiga hatta. To sai me? Wannan ba ɗabi'a ba ne mai kyau. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Tsaya ka ji magabata. Imam Ahmad bin Hanbal cewa yake, ma katabtu hadithan, ya ce ban rubuta wani hadisi guda ba illa wa qad alimtu bihi, face sai da na yi aiki da shi. An cewa ya hadace hadisi kusan miliyan guda. To shine ya ce ba wani hadisi guda wanda ya sani ya rubuta shi sai da ya aiki da shi. Mu kuma yanzu sai dai ka karanta hadisin ka diba, in ba mai kallon ka ka liƙe littafin ka ya gaba. Ko ba haka nan ba ne ba? Shine ko Imam Shafi ko wani ya karanta hadisi aka ce malam ka aiki da wanga hadisin, ya ce daga coci ka ga na hito. Yace ai su ba su karatun hadisi sai dai aiki da hadisi, su za su karantawa ne kuma su yi aiki. Ba wani hadisi da yake ji ya mai nauyi, ba wani hadisi da yake ji shi yanzu bai iya bayyana shi inda ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka jiha ya ce a shi duk hadisin da ya sani to sai yayi aiki da shi. To wannan shine Ahlus sunna. In ka san hadisi ka yi aiki da hadisi. Mu yanzu da Ahlus shinshina sun yi yawa. A to mutum nawa ne suke aiki da wani hadisan kaji? To akwai kissoshi wanda suke masu mahimmanci da na so mu yi bayani kansu. To saboda an ce lokaci yayi za mu saurarawa kenan zuwa sati mai zuwa in Allah ya kai mu rai sai mu ida sakawo kissoshin kai tsaye. In lokaci ya isa sai mu shiga cikin karatun littafi. Abinda muka karanta na daidai Allah ne ke roƙo ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Na'am, in akwai masu tambaya ko wurin da aka ji mun kuskure sai a tunatar da mu insha Allah.
Akwai tambaya guda biyu. Tambaya ta farko ce, assalamu alaikum malam. Malam, yana tambaya akan wani abu da yake faruwa a ƙauyenmu. Idan mutum ya mutu ba a mai sallah a gida ko a masallaci. Yace sai a bari sai an je makabarta. Yace wai shin hakan ya halatta daga sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
To tunda ya ce ƙauye shi ke da bari mu sassauta. Ai ƙauye ce ko? Kenan kaga ai ƙauye ƙauye ce. Wannan ba daidai ba ne ba. Za mu zo yana daga cikin in muka yi da sifatu sala littafin da za mu sa shine ahkamul janaiz ta Muhammad Nasiruddin Albani. Saboda mutane da yawa tun daga birnin har ƙauye zaka ga da an jahilci abubuwa, musamman abin da ya shayi harkar gawa da sauransu. Ba a yin sallar gawa a makabarta. Ba daidai ba ne ba. Na'am, wallahu ta'ala ala wa alam.
Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum malam. Yace malam, me hukuncin tabbaha ta da kuma tabbaha wadda ake dana da hannu?
Yace menene hukuncin tasbaha, carbi kenan wanda ake ja da kuma wanda ake dannawa, dukan su shegantaka ce. Ba wanda ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai shegantaka ce. In ma ka ce akwai saɓani to ka riƙe sabanin ka, ba shikenan ba. Mu dai wanda ya tabbata daga annabi ya ishe mu kawai sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Magana gaskiya ni kyamar carbi nake yi, ina kyamar shi. Ba komai yasa nake kyamar shi ba, tunda na ji an ce annabi sallallahu da hannu yake tasbihi, to sai na ga in dai ina son rabauta kawai in yi tasbihi da hannu, sai na yi jin daɗi ina tasbihi ga hannu, saboda ina da yaƙini, ina da sakankan cewa ga wanda nake koyi da shi, ko ba haka nan ba ne? To amma in na riƙe carbi asali ba ma namu ba ne musulmai, arawa muka yi ko? To shi yasa ni dai iya abin da na fahimta kawai riƙe carbi ba karantarwa musulunci ba ne ba. Wallahu ta'ala ala wa alam. In ma kana da naka ka kira shi, ko ba haka nan ba, ko kuma ka jiwa da shi. Ladan kana da ko? A ladan.
Ake mala da bani to wani ya zan kai ya kama shi da cira da ce muna nan tare kai za ka ɓata.
Carbi ne sai ƙato yana ja. Mala Albani ya amshi carbin ya cira ce ƙarya kake muna nan baka ɓacewa. To haka ake so. To yanzu da Allah me amfanin ka karanta hadisi an ce annabi yana tasbihi da hannu kai kai da carbi? Magana ta gaskiya. Allah ya tsare mana imanin mu. Akwai sauran lokaci? Ya yi daidai ko ha mun hauda? Subhanallah. To abin da muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Ya Allah muna roƙonka ka azurta mu da ikhlasi cikin ayyukanmu. Ya Allah ka raba mu da riya da munahici. Ya Allah muna roƙonka laihikanmu manya-manya da ƙanƙanana su ne suka yi yawa, ya Allah ka yahe mana. Ayyukan da muka yi na alkhairi ya Allah su ne masu ƙaramci, ya Allah ka karɓa daga gare mu ba da halinmu ba. Ya Allah muna roƙonka arzikinka duniya da lahira. Ya Allah kai ne mai arziki, ya Allah ka azurta mu da arzikinka. Ya Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah dukkaninmu nan muna da matsaloli, muna da damuwoyi daban-daban. Kuma Allah ba wanda ke yaye damuwa sai kai. Ya Allah mun yi imani gare ka, ya Allah ka yaye mana. Ya Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah duk musulmin da ke cikin wani kunci ko damuwa ko wani yanayi marar daɗi Allah ka yaye mishi. Ya Allah ka yi gafara ga uwayenmu wanda suka rasu da malumanmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Mu kuma in tamu ta zo ya Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah muna roƙonka ka rayar da mu Ahlus sunna kuma ka kashe mu Ahlus sunna. Ya Allah bayan mu ma ka tada su akan tafarkin sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya Allah muna roƙonka ko bayan rayuwar mu ya Allah ka tsare mana bayan mu kasu haɗa cikin bid'o'i ko kuma shirke-shirke. Allah ka zamanar da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.